الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وروي وكيع رفعه عن فهد عن عطية أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بصبي قد شب لم يتكلم قط.
Dai idan ba manta ba, wato muna cikin babun da ke bayani akan fi ihya'il mauta wa kalamihim wa kalamis sibyani wal maradi wa shahadatihim lahu bin nubuwati sallallahu alaihi wasallam. Babun da ke bayani akan matattu da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aka raya su, ko dai shi kansa kai tsaye ya raya su daga wato da gare shi, ko kuma aka raya su da alfarmarsa, duk suna ciki, da kuma magana da yara suka yi, da kuma magana da wato waɗanda ake shayarwa, da kuma maganar su da shaida su da annabcin manzon Allah. To shine abin da shi yake faɗa a nan, Allah ya yarda da shi. To shine sai ce an ruwaita warawa waki'un ko waruya.
آمين. نعم، وروى.
Warawa waki'u, malam waki'u ibn al-jarrah, Allah ya yarda da shi, ya rawaita rafa'ahu ko Wanda ya ɗaukaka hadisin an Fahad ibn Adiyata, daga Fahadu ɗan Adiyata.
نعم.
Fahadu ko kuma Mahadu, amma an ce shi Mahadu ɗin tashifi ne kamar yadda zuwa cikin can Mawahibul Ladunniya. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama utiya bi sabiyin, an zo masa da wani ƙaramin yaro. Lam yatakallam qad shabba, yaron har ya fara tasawa ya girma, lam yatakallam, bai taɓa magana ba, ko yaya ko da kaɗan bai taɓa magana ba.
فقال من أنا؟ فقال رسول الله.
Manzo Allah ya ce, ya kalli yaron ya ce, kai yaro, man ana, waye ni? Sai ya ce rasulullahi, kai manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allahu akbar. Bai haƙi da Ibnu Asaki.
وروي عن معرض بن معيقيب رأيت من النبي صلى الله عليه وسلم عجبا.
An ruwaita daga Mu'arridu dan Mu'aiqibu ya ce na ga abun mamaki tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hajjin bankwana ne. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya shiga wani gida a garin Makka, sai na ga wani abun mamaki a tare da shi mai keta al'ada, ban taɓa ganin irinsa ba.
نعم، جيء بصبي يوم ولد فذكر مثله.
An zo da ƙaramin yaro a ranar da aka haife shi, aka kawo manzon Allah shi, sunansa Mubarakul Yamama. An gani? Aka kawo annabi sallallahu alaihi wasallama shi, yayi magana da yaron, ya ce masa wato barakallahu fika, Allah ya maka albarka. Kuma yaron yayi magana.
وهو حديث مبارك اليمامة ويعرف بحديث شاسونة اسم رواية
Shine hadisin da ake cewa na Mubarakul Yamama, kuma ana saninsa da hadisin Shasuna.
اسم راويه.
Shine wanda ya rawaito hadisin a gurin malaman hadisi a islahinsa, ko ka ce hadisin Mubarakul Yamama ko ka ce hadisin Shasuna, to duk sunansa ne.
وفيه فقال له النبي صلى الله عليه وسلم صدقت بارك الله فيك.
Shine a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa yaron shi Mubarakul Yamama, abin da ka faɗa gaskiya ne, Allah ya maka albarka.
آمين.
Ƙaramin yaro ne aka ɗago shi, kuma yaron ya shaida da risalan manzan Allah, shine Mubarakul Yamamati. Allah ya ba mu albarkacinsa.
آمين.
Ya haɗu da sayyidina Mubaraku, ɗan garin Yaman ne. Shi yana ƙaramin yaro ya magana akan risalan manzan Allah. Allah ya ba mu albarkarsa.
آمين.
Shi na Limamu Suyuti ya waƙi a wasu baituka guda huɗu, yana takallama fil mahadin nabiyyu Muhammadu. Waɗanda suka yi magana suna yara suna zanin gunya, to shugabansu shine annabi Muhammadu. Ya yi magana ran da aka haife shi, ya ce jalalu rabbiyar rafi'i Allahu akbar qaulan ushi, can jimala a cikin alfiya. Wa Yahaya, annabi Yahaya yayi, ya ce wassalamu, ya gaisar da annabi Isa suna cikin mahaifiyarsa ko?
نعم.
Wa Isa, annabi Isa ma yayi, Shi ma wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu ko? Wal khalilu, annabi Ibrahim ma yayi yana ƙaramin yaro. Wa Maryamu, an ci na Maryamu ma ta yi magana tana zanin gunya. Wa mubri'u Juraijin, akwai yaron da ya kuɓutar da Juraiju ko?
نعم.
Da babarsa ta kashi ta ce Juraiju shi ya yi mata ciki ta haife shi saboda ya saba wa mahaifiyarsa. To shine Allah ya jarrabe shi, ya zama aka rushe gidansa, aka rushe hasumiyarsa, duk da wannan labarin an san shi. A ƙarshe dai tuba wa Allah saboda mahaifiyarsa ta zo ta yi mai magana, wai shi mai ibada ne ya mata banza, shine Allah ya kama shi. To ya gamu da wannan wulakanci. A ƙarshe dai da ya tuba, mahaifiyar ta yafe, sai sallah ya roƙi Allah ya kuɓutar da shi. Shine zunguri yaron ya ce kai waye babanka? Shine yaron ya ce wani mai kiwo ne ya faɗa ba shi ba ne. Ya ce wa sun mashahidu Yusufin, sannan wanda yawa annabi Yusuf shaida, wa shahida shahidun min ahliha, shi ma ya magana yana ƙaramin yaro, wanda ya ce in kana qamisu qudda min qubulin fa huwa min sadaqat wa huwa min al-kadhib, wa in kana qamisu qudda min duburin fa kadhabat wa huwa min as-sadiqina.
كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادق. فكذبت وهو من الصادقين.
Allah ya yarda da shi, ya yarda da su baki da.
آمين.
Wa tiflul ladal ukhdud yaruhu muslimu, akwai wani yaro wanda ya magana lokacin ashabul ukhdud, sanda aka haƙa rami, sarki yana jiba mutane ruwa wuta, ko kai imani da sarki ko rabbul gulam ko. To yaron ya to yana bayan babarsa, sai ta tsaya tana jin yanzu ta jefa kanta wutar nan da ita da yaro. Sai yaron ya ce shiga babata, aljanna tana ciki. Daga waje za ka ga wuta ce, amma ciki kuma rahama Allah ce. Akwai mashida. Wa difulun alaihi marra bil ama, akwai wani yaro da aka wuce da wata baiwa ana dukanta ko, yuqalu laha tazni wala takallamu, ana cewa ta yi zina ita kuma bata yi magana ba. To yaron yayi magana da babarsa ko. Akwai mashida a zamanin Fir'auna, ɗanta shi ma ɗan mashida. Akwai kuma a zamanin annabi, wa fi zamanin hadil mubaraku yuhtam, a zamanin manzo Allah akwai mubarakul yamamati, shine wannan da annabi ya magana da shi yana ƙaramin yaro sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarka annabi.
آمين.
Shi ai ba protocol a kansa, kawai in ya ce abu ayi sai ayi. Ya za a yi wa yaro magana kuma yaron ya shiru, ko ba magana sai an kirkire ta a lokacin.
ثم إن الغلام لم يتكلم بعدها حتى شب فكان يسمى مبارك اليمامة.
Sannan yaron nan bai sake magana ba, tun da ya magana da annabi bai sake ba har sai da ya girma, shine ake ce masa mubarakul yamamati. Allah ya ba mu albarkarsa.
وكانت آمين. وكان هذه القصة بمكة في حجة الوداع.
Wannan kissa an yi ta a Maka a hajjin bankwana abin ya faru.
وعن الحسن
An ruwaita daga Hasanu Hasan al-Basri.
أتي نعم، أتي رجل النبي صلى الله عليه وسلم فذكر له أنه طرح نعم
Eh.
بنية له في وادي كذا.
Utiya rajulun duk haka aka sa? A tako?
نعم.
Yawwa, shine daidai.
نعم.
Ni ma nan ta kaga a ta din suka sa. Amma a utiya suka sa. Amma a ta shine daidai.
نعم.
A ta rajulun, wani mutum ya zo wa annabi sallallahu alaihi wasallama, gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya musulunta shi da matarsa.
فذكر له أنه طرح بنية له في وادي كذا.
Sai mutumin ya ce to shi abin da yake damunsa, ya Rasulallah, ina da wata ‘ya ƙarama, na je na binne ta a guri kaza da kaza. Kuma wato da yake kissar dai an yi ta ba ɗaya ba ba biyu ba, wasu kuma suka ce a saɓani ne na marwaita.
نعم.
Mutumin ya zo ce abin da ke damunsa, yarinyarsa da ya je binne daranta. Ka san haka jahila a lokacin jahiliya ake ko? Idan mace mutum aka haifan masa mace sai ta jin haushi, ransa yana ɓaci. Za bushira ahaduhum bil unfa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussu fi turab.
أم يدسوا في التراب.
Ransa zai ɓaci, ya aka haifan man mace, saboda wai ba sa son mata, aibi ne haifan mace.
لا إله إلا الله.
To shine shi wannan ɗin yayi abin da suke a lokacin jahiliya, ya binne wa ‘yarsa da ranta, kuma ya ce ya je yana binne ta tana kaɗe masa ƙasa a gemunsa saboda tausasawa, tana ganin ƙasa ta ɓata babanta bara ta kaɗe, ashe ita bata san sharri aka kulla mata ba. Sai da ya gama shirya ramin ya gama kawai sai tura ta ciki, Tun yana jin muryarta, yana jin muryarta, sai ya daina ci. Shikenan, shine abin yake masa ciwo, yana tuna wannan yarinya tasa, ya za a kenan? Kaga za a yi hisabi da yawa fa.
لا إله إلا
Shine Allah ya ce wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Za a tashi ran alkiyama, duk yarinyar da aka binne ta za a kira ta da babanta, me kika yi aka kashe ki?
فانطلق معه إلى الوادي.
To wannan jahiliya ce ba take da mana yanzu a hankali. Yanzu mutanen mu ba sa son 'ya'ya mata. A hankali jahiliya ce take dawowa. Allah ya kiyaye. To shikenan sai suka tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ina ne gurin da aka binne ta?
آمين.
Sai ce gu kaza ne. Sai ce mu je. Sai suka je da shugaba alaihi salatu wasallam.
وناداها باسمها يا فلانة أجيبي بإذن الله.
Ya ce ya bulanatu, ya ke wance, ajibi, ansa bi iznillahi, taso ansa da izinin Allah.
فخرجت وهي تقول لبيك وسعديك.
Subhanallah. Sai ga ta fito daga ramin da aka tura ta, tana labbaika wasu adaika, na amsa maka, ina neman arzikinka ya rasulullahi.
فقال لها إن أبويك قد أسلما
Sai manzo Allah ya ce inna abawaki qad aslama, ga iyayenki yanzu sun musulunta.
فإن أحببت أن أردك عليهما.
In kina so an aruddaki alaihi ma, sai in dawo da ke gurin su ki ci gaba da rayuwa, a yanke wannan muddar ta mutuwa daga yau, in ce kin tashi daga matacciya kin koma rayayya, ki koma gidanku ki ci gaba da sabgoginki. Allah.
قالت لا حاجة لي فيهما.
Ta ce ina ya rasulullahi, ba ni da buƙatar su kuma yanzu na samu Allah, wajadtullah khairan li minhuma,
وجدت الله خيرا لي منهما.
na samu Allah ya fi mun su, ba na buƙatar in je in kuma rayuwa da su. Sun shikenan, haka zancen ya ƙare.
وعن أنس رضي الله عنه.
To kaji sallallahu alaihi wasallama, sayyidina muhyil mauta, miraya matattu, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarka annabi.
آمين.
Eh, wato lamarin annabi sai Allah, sai Allah. Haka yi a gidan Jabiru da suka ji aka girka abinci, Jabiru yana dan sha'ir ɗansa bai fi ɗan tafi kaɗan ba, sai ya akuya sama kirara aka yanka ta. Da aka yanka, da aka zo za a ci, kusan mutum 1000 aka ce to duk wanda ya ci wannan abinci ya zo cin naman kar ya tauna ƙashin, a tara shi a gu ɗaya. Aka gama tara ƙashin nan gaba ɗaya tsaf a gu ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka gama kawai sai ji sa hannunsa akan ƙashin, yana sa hannunsa kawai sai akuyar ta dawo tana karkaɗa kunnuwanta. Haka yi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya yi haka akan magabatansa, ya raya su. Aikantu anna aban nabiyya wa ummuhu ahyahu ma rabbul karimil bari hatta lahu shahida bi sidqi risalatin sallim fatilka karamatul muhtari, inji Yusuf, inji Shehu Suyuti. Annabi alaihi salatu wasalam ya ji ya tashe su, ya raya su, sun yi imani da shi. Shi mai wannan littafin akwai wanda ya sharhin Ashfa Mulla Aliyul Qari, Allah ya yarda da shi. Ya shiga cikin mutanen da ya samu zamiya a farko, da yana da ra'ayin cewa magabatan makin Allah ba sa aljanna. Ya yi ta maganganu har da littattafai da ya rubuta, shi da hujjar kare hadisi yake. To da yake idan kana da kyakkyawan niyya kuma ba ƙiyayyace a ranka ba, ba kuma raini ba, to Allah yana haska wa mutum. Ya rage bai fi saura shekara 3 ya rasu ba, sai Allah ya haska masa. Shi ne ke rubutawa yake tawarware abin da ya faɗa a baya, yana tawarwarewa, ya tuba, ya tuba, ya tuba, ya tuba. Shine har a sharin ashba yake cewa amma ma zakaru min iya alaihi salatu wasalam abawai fal asahu annahu waqa'a ala ma alaihi al-jumhur siqat kama qala Suyuti. Magana annabi ya raye magabatansa, to wannan magana tana da inganci saboda al-Imam Suyuti yayi risail littattafai da yawa da yake tabbatar da wannan cewa annabi ya raye magabatansa bayan dama akan hanifiya suke ko kuma suna kan addinin Annabi Ibrahimu.
نعم.
Fahuma najiya ne min gairi shakkin, in ji na bahani su ai sun tsira ko shakka babu. Ko ya ce fataratun au hanifatun, fataratun hanifatun iya'u, ko lokacin fatara ko hanifiya ko kuma rayawa da aka yi, to duk sun samu a cikin arzikin manzo Allah. Ya tashi su yi magana da su sallallahu alaihi wasallama, kuma sun karɓa abin da ya zo da shi. Allah ya ba mu albarka annabi. Ka san Haka Allah yake, in dai malami da gaske yake, to Allah ya taimake shi, zai wahala ya mutu yana kan irin wannan abubuwan. Haka aka yi da Zamakhshari. Zamakhshari, Allah ya yarda da shi, ai kaga mu'tazil ne, yayi maganganu da yawa, amma baya wuce gona da iri, baya maganar rashin ladabi. Maganar tasa da malamai suke sa wata tafi muni, wadda ya faɗa a Kashaf, da ya ce shi a gurinsa mala'ika Jibrilu wai yana gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yi ta ka dalilai. Allah ya kiyaye. Kai malami, wato idan izal muallimu sa'a lahaza basiratin ja'at ala yadihi basairu hulu. In dai malami ya zame kuma shikenan, sai ka ga yayi ta mai da ko farin abu ne sai ya rantse sai ya mai da shi baki ta ƙarfi da yaji. Kai fa ga abin da aka sani da abin da ake ji, amma sai ya tafo wani guri ta ƙarfi da yaji sai ya juya wannan abin, wai sai ya lalata abin da ake nufi. Allah ya kiyaye. To kaga akwai abubuwa da yanzu ka zo ka ce wai Annabi ya zo hawa Isra'i, an tambaya waye Jibrilu, wa Annabi ya fi ƙarfin a tsare shi a wani guri. Dan Allah haka hadisin ya ce? Wai an tsare, wai Annabi zai hawa Isra'i an ce an tsare shi, wai saboda an tambaya man anta, waye kai, ya ce Jibrilu, man ma aka qala Muhammadu. Muna karanta muna jin daɗi, muna kuka saboda muna ganin girman Annabi ake, saboda jin daɗin kalmar suna. Akwai ashfar da malam, wato ana mu an ce qala Muhammad ko sai aka yi ta faɗa saboda hawaye, malam bai ma fassara yana da qala Muhammad saboda maimaita sunan. Wai sai kuma sai malam ya zo ce yanzu ku kun yadda an yi mi'raji, akwai wanda isa ya tsare Annabi in ya je zai shiga guri? Ka zuba malami kirikiri. Allah ya sauke.
Amin.
Ko an tsare Annabi daga Annabi an ce mamma haka. Allah ya mana afuwa.
Amin.
To shi malam Makshari ya ta kawo hujjojin sauyi Jibril ya fi shugaba. To malam sai da ya zo wa fati zai rasu, sai Allah ya hasko masa ya gane ashe Jibrilin ba kowa ba ne a gaban shugaba. Sai ya manta da Jibrilu, sai ya koma yana kiran shugaba, yana cewa wato ya man yara maddal ba'udi janaha fi zulmatil laylil bahimil alyali wa yara manada uruqiya fi nahriha wal mukha min tilka al izami nakhali. Yana ya wanda yake ganin tashin sauro, ya ubangijin da yake ganin kasusuwan da ya kera sauro da su, ya wanda yake ganin fukafukin san da ya miƙe, ya wanda yake ganin kaza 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 kaza. Sai ce umnun alayya bi tawbatin tamhu biha. Sai ce ina kama kafa ya Ubangiji da Annabi Muhammadu wa bima talahu min alkitabil munzal, rabbi sa'altuka bin nabi Muhammadin. Allah, ina kama kafa da Annabi Muhammadu wa bima talahu, da abin da yake karantawa, min alkitabil Munzali, daga abin da aka saukar a Alqur'ani. Sai ce ka yafe mun ya Ubangiji. Ya rubuta kuma yasa a ƙarƙashin matashinsa. Shine malam ya zubiya mana halifa, sai ce ya manta da Jibrilin kuma. Allahu akbar. Yana nan a tafsirinsa Kashaf da ya zo muta'in samma amin, sai ya ce wa Jibril ya fi shugaba. To Allah ya mana afuwa. Allah ka saita harsunan mu, ka saita alƙalman mu, ka gyara halayen mu, ka tafi da mu akan daidai, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وعن أنس رضي الله عنه أن شابا من الأنصار توفي وله أم عجوز عمياء.
Ibn Adi ne ka wannan hadisi da Baihaqi da Ibn Abi Dunya da Abu Nu'aymin daga Sayyidina Anas, Allah ya yarda da shi, yace haƙiƙa wani matashi daga cikin Ansaru ya yi wafati, yana da wata uwa, mahaifiyarsa tsohuwa ce makauniya.
فسجيناه وعزيناها فقالت مات ابني.
Sai muka lulluɓe shi. Muka je muka yi wa babar tasa gaisuwa. Ana ji ba? Ita ba ta san ya rasu ba mahaifiyar. Mahaifiya ce dattijuwa. Ga makanta, ga ɗan nata guda ɗaya ne, kuma sai ya mutu ya rasu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فقالت ما
Sai na Anas ya ce har mun lulluɓe shi ma, ma'ana an gama zancen ya mutu. Sai muka je muka ga babar tasa, muka ce to ki haƙuri, Allah ya karɓi ɗanki wane. La ilaha illallah.
فقالت مات ابني.
Ta ce ɗan nawa ne ya rasu?
قلنا نعم.
Muka ce ƙwarai kuwa.
قالت اللهم إن كنت تعلم أني هاجرت إليك وإلى رسولك رجاء أن تعينني على كل شدة فلا تحملن علي هذه المصيبة.
لا إله إلا الله. La ilaha illallah. Ta ce Allahumma, ya Ubangiji, in kunta ta'lamu anni hajartu ilaika, Allah in ka san wannan hijirar da na yi ta ne dan kai, wa ila rasulika, in ka yadda na yi wannan hijirar dan annabinka. Ta ce raja'a an tu'inani ala kulli shiddatin, na yi ne ya Ubangiji dan ka taimake ni ka fitar da ni daga dukkan tsanani. Ta ce fala ta hamilanna alayya hazil musiba, Allah ba zan iya ɗaukan wannan musibar ba. Kar ka ɗora min wannan musibar ta mutuwar ɗan nan na guda ɗaya da na jingina da shi yake taimaka mun.
فما
Allah, na yi hijiran nan ne saboda annabinka, saboda kai. Allah, ka duba zuciyata ka yadda wannan ɗan nawa ba yanzu nake son ya mutu ba, in ya mutu ba zan iya ɗauka ba.
فما برهنا أن كشف الثوب عن وجهه فطئم وطئمنا.
La ilaha illallah. Sai na Anas ya ce wallahi tana wannan maganar a gurin kawai muna zuwa maga ya cire mayafin fuskarsa, sai ya miƙe ya ce tare da shi muka ci abincin dare, muka ci abincin dare, muka sha, muka ci, muka sha tare da shi.
لا إله إلا الله.
Saboda ƙaramar manzon Allah. Ai ƙaramar ba tata bace, ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wa. Ya ga maka ba a raya matacce? Ba ga maka ba a raya matacce? Ga shi nan nake ga muku jiya, duk lokacin ya ƙure. Wannan littafin Ar-Ruhu ne, Ar-Ruhu, Ruhun, kitabun Ruhu na Ibn al-Qayyim. Littafin Ar-Ruhu, babban ɗalibin Malam Ibn Taymiyyah, Ar-Ruhu. Duk da wasu sun yi muhawalar ce ba nasa ba ne, amma nan a cikin nan akwai hujjoji sun fi 30 da suke tabbatar da na Ibn al-Qayyim. Allah ya yarda da shi.
آمين.
Da yake ka san shi sufi ne, inda an dan sha abin wata ran sai ta yi gyatsa, sai ta fita. A ciki kaga anan ya ce, a ciki yake faɗa, ya ce a wata kalma ya kawo mai girma. Yana bayani akan wato idan an ce mutum ya mutu, to ba fa ana nufin wato mutuwa ake nufi ta gaba ɗaya ba. Eh, ba ana nufin mutuwa ce ta gaba ɗaya ba. Yawwa, to wacce ce alamar? To ban san ina na sa alamar ba, ko wani gurin ta cire. Eh, amma akwai wata magana muhimmiya tasa da nake son a karanta ta don ainihin yawwa yan uwa su ji kuma su tabbata. Ga wata anan da yake cewa qala Abu Abdullahi wa qala shaykhuna Ahmad ibn Amru allazi yuzihu hadha al-ishkal, abinda yake kawar da wannan mishkila insha Allah, annal mauta laysa bi adamin mahdhin. In an ce mutum ya mutu ba shi ake nufin shikenan ya kare gaba ɗaya ba. Wa inna ma huwa intiqalun min halin ila halin, canji ne kawai daga wannan gurin, wannan halin, ka koma wannan halin. Sai ce wai dullu ala zalika anna shuhada'a, abin da yake nuna haka cewa shahidai ba da qatlihim, bayan an kashe su, wa mautihim, bayan sun mutu kuma ahya'u inda rabbihim, sai aka ce kuma rayayyu ne a gurin ubangijinsu, yurzaquna, har ma ana ciyar da su, ana shayar da su, farihina, suna farin ciki, mustabshirina, suna jin daɗi. Wa hadhihi sifatul ahya'i fid dunya, to wannan haka rayayyun suke a duniya dama. Wa idza kana hadha fi shuhada'i, idan an samu shahidai sun samu irin wannan, sai ce to kanal anbiya bizalik ahaqqu wa aula, annabawa su ne mafi cancanta su samu irin wannan rayuwar ta shahidai, su ma su irin wannan rayuwar da ake a duniya, a cikin ta har akwai ci da sha fa.
Na'am.
Yurzaquna. Sai ya ce ma annahu qad saha, tare da cewa zance ya inganta, annal arda, cewa ƙasa, la ta'kulu ajsadal anbiya'i, ba ta cin jikin annabawa. Wa annahu, kuma labari ya tabbata cewa ijtama'a bil anbiya'i lailatal isra'i, manzon Allah ya haɗu da annabawa daren Isra'i, fi Baitul Maqdisi, a Baitul Maqdis, wa fis sama'i, kuma ya haɗu da su a sama. Wa khususan bi Musa, musamman ma annabi Musa da shi tun a duniya suka fara haɗuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na wuce shi a cikin kabarinsa yana sallah. Wa qad akhbara, yace kuma manzo Allah ya bada labari bi annahu ma min muslimin yusallimu alaihi illa radda Allahu alaihi ruhahu hatta yurda alaihi salam, cewa duk wanda ya masa salati, Allah zai dawo mai da ransa, shi ma ya dawo mai da sallamar. Wannan khidabi ne da ya daidai da hankali na masu sauraro. Amma ka kaddara haka za a yi ta cire ran a da shi, a cire a da shi. Misali yanzu sanda muka shiru ba ma salatin, wasu suna nan kwana suka yi suna salatin. Eh, annabi sallama yana gaya maka ne ala qadr uqulihim, amma ma'ana ran yana nan sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce ila ghairi zalika mimma yahsulu min jumlatihi alqata, da wato wani wa'annan hadisai wanda yake nuna zance kat Bi anna mautal anbiya'i, wato cewa wafatin annabawa, innama huwa raji'un ila an gayyabu anna, kawai ana nuna cewa sun faku gabarinmu ne, ba ma ganin su da ido, bi haisu la nudrikuhum, ta yadda ba ma iya riskar su. Wa in kanu mawjudin, ko da suna nan din a raye, mu ne ba ma ganin su. Haka ne? Yace ja'u zalika kal hali fil mala'ikati. Yace to irin wannan ya zo kamar mala'iku ne. Fa innahum ahya'un, ayan yadda mala'iku a raye suke, mawjudun, suna nan a same, amma wala narahum, ba ma ganin su. Haka ne? To irin wannan rayuwa Allah ya ba wa shahidai, shahidai ma kenan almajiran annabawa, ballantana kuma annabawa. Saboda haka kar ka rikici in an ce maka annaba a raye yake. Rikici yana sa wasu da yawa sai su kasa gane wai me ake nufi dan an ce annaba a raye yake. Huwa hayyun fi qabrihi, yana nan a raye sallallahu alaihi wasallama. Kar ka je gaban sa kare a ranka ba a gaban raye kake ba, kayi babban kuskure. Har shi malamin nasa, Malam Ibn Taymiyya, a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim ya ce da kaji ina cewa kaza kaza, ya ce ba na fa nufin hadda waɗanda suka ce sun ji zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace banda waɗanda suka ce sun ji zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama, banda kuma hadisin da aka ce an ji kiran sallah daga kabarin Annabi ranar da aka yi waƙi a Harra, kwana 3 a masallaci ba a kiran sallah, in ji Sa'id ibn Musayyib ko, ya ce ba na gane lokacin sallah yayi sai ya ji kiran sallah daga kabarin, daga raudar shugaba sallallahu alaihi wasallama, daga makwancin shugaba alaihi salatu wassalam. Saboda haka ka san malaman ba su fiye cewa kabari ba ko, sai dai a ce rauda ko a ce makwanci ko dai wani abu mai kama da wannan, saboda sai an keɓance shugaba ɗin sallallahu alaihi wasallam, komai nasa na daban ne. Haka wani malamin mai ce, ya ce za ka ji ba mu fiye cewa Annabi Muhammadu ba, mu cewa annabi annabi. Ya ce ka san dalili? Na ce akar magana. Sai ya ce yanzu shugaban 'yan sanda ya sunansa? IG ko IG. To yanzu in ɗan jarida ya zo zai bayani, ya ce na wuce na ji ɗan sanda yana magana wai an sa doka. Kaga ba shi ɗan sandan nan ne, amma yanzu zaka ce mai ɗan sanda, ka ce mai ɗan sanda, ka gane wannan kiɗabi ne hankali. Zaka ce mai ɗan sanda? Na ce a ina, ai ba zai faɗi ba. To ba ɗan sandan ba ne? Ce ɗan sanda ne mana. Me yasa ake ce ba za a ce mai ɗan sanda ba? Aka ce ai ware shi aka yi saboda ya bambanta da raguwar su, shi na daban ne. To shi ma shugaba sallama sun zo ba za a gaya ma irin kalmar da ake gaya ragowar ba, sai kawai a ce shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarka annabi. Eh, za ka ga wasu ma, wani ma shugaban su ne in ya tashi zai bayani sai ce kamar yadda shugaba ya ce. Ka ji ka rasa wani shugaba ne wannan? Mu dai shugaban ai ɗaya ne. To shi kuma shugaban kungiyarsa ne shugaba. Sai Allah ya mana afuwa, Allah ya ba mu albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ina ji ana hira da Malam Balarabe mai baki na nan, Balarabe dan Musa, a wata gidan rediyo yake cewa idan yana so ya waƙar da zai burge Malam Kabara, to wata waƙa yake wadda yake cewa Muhammadu Rasulullah ya shugabana. Ya ce ya wuce ran mokibi, ya ce har malam ya yi nisa yana juyowa yana mai jinjina saboda yana ya shugabana ɗin. Malam yana son a ce shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kawai magana ta ƙare. Kuma shi malam ku yayi a gurin Shehu Jibril Ibn Umar, malamin Shehu Usman.
Na'am.
Shi ma baya faɗa sunan shugaba, sai dai ce asayidu, shugaba ya ce sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarka annabi. To shine zancen da haka in ka je gaban shugaba, gaban rayayye ka je. In ka kaddara ba a gaban rayaye kake ba, to ba za ka samu wannan alherin ba. Shehu Ahmadu Rifai ai yayi, Allah ya yarda da shi. Da ya je Madina, ran da ya fara zuwa Madina, Ahmadu Rifai, Allah ya yarda da shi, ran da ya fara zuwa Madina sai ya yi wa Annabi kirari, ya ce fi halatul bu'di ruhi kuntu arsulha tuqabbilu arda anni wa hayna ibati. Ya Rasulullah, sanda ina garin mu Ummu Abida, daga can nake aiko raina ya zo ya sumbanci raudarka ya koma, ita take wakilta ta, ruhi na nake turowa ya wakilce ni. Yau gani, fa hazihi dawlatul ashbahi hadiratun, yau ga jikina ya zo da kaina, famdud yaminaka kai ta hazabi shafati. Ya Rasulullah, ai mun baiwa in tsotsa hannunka. Wanda duk yake baran ya gani hannun shugaba ya fito sallallahu alaihi wasallama, ya kama ya sumbata sallallahu alaihi wasallam. Shehu Magili da ya je Zai shiga ziyara, sai tarar an rufe, an ce ba zai shiga ba. Irin masu gadi lokaci ya kace ai ba zai shiga ba. Ya ce ɗa ya taho gurin babansa ya zo yanzu kuma a ce ba zai shiga ba. Sai ya koma saitin rauda, shine ya rera wannan kasidar bushira ka kalbi hala sayyidul umami wa hazihi hadratul muhtar fil harami. Ya dinga kirari, ya sayyidi ya rasulullahi ya sanadi ya malli qasidihi amnun minan niqami. Yace ata min ummil qura yarjul qira karaman min sadatul ilmi bahrul judi wal karam. Na ɗauko hoton kasidar da aka rubuta akan kabarinsa a garin su Tawat, can garin su Mugili, can garin su Adrak. Mun je da muka je ziyara muka raka mal yana yin wannan kasidar, yace ga wani masoyinka ya zo sa'ayan alar ra'asi la sa'ayan ala qadami, da kaina na taho ba da kafata ba. Sai da ya zo inda yake cewa ya Ahmada ya Ahmada wa ya Ababakrin wa ya Umaru nazilukum fi amanin ghairu munhadimi. Ya annabi Ahmadu, ya Abubakar, ya Umaru, ga baƙonku a ƙofa, ba za a tozarta shi ba wallahi. Kawai sai ƙofa ta ringa kikikiki za ta karye, ta dinga girgiza, masu budewa suna riƙe ta, ita kuma tana ja bal sai da ta buɗe. Suna buɗe suka gan shi, aka ce mai ciwo magili ne, an buɗe masa ƙofa. La ilaha illallah. Al-imam Abu Hanifa a ɗakin sa ya rubuta kasida, ya sayi da sadata jituka kasidan arjuri zaka wa atami bihi maka wallahi ya khairal khalaiqi inna li nafsan mashuqan la yarumu siwaka. A ɗakin sa ya rubuta da zuma in ya je Madina zai biya wa Annabi ta sallallahu alaihi wasallama. Yace da ya je kawai sai ya ji ladanin yana biya wannan kasidar akan mumbari. A'a, ya saurara ya ji laisa la abi Hanifa suwaka. Ita ce dai wanda ya rubuta a ɗaki ya da ita. Yana gamawa ya samu ladani, a ina ka samu wannan kasida? Ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ne karanta masa. Ya ce Abu Hanifa zai zo ya biya ta. Shine shi kuma ya riga shi kenan, ya je ya nemi. Ka san kishi, anan ake kishi. Ka ga mutum ya fi ka san Annabi sai ka kishi. Yadda malai ya gaban shi Usman ana kasida ana falal faɗan shi Usman ibn Fodi, sai wani a cikin ina ko masu gadin ake ta sai shiga hali yana ƙara. Shine malai yake cewa wallahi qad nahat bi qurbi hamamatun, ga wata kuciya ta yi kuka a kusa da ni, amma ina gaya mata qad sabaqat hanau hati fi jama'ati, tun kafin zo na ina gida ni ma na yi irin wannan abin da ta yi, na riga ta. Allah ya dada su, Allah ya ba mu albarkacin su, albarka Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya sa mu dace. Haka lamarin shugaba yake, gwargwadon itikadinka, gwargwadon abin da zaka gani. Wallahi tallahi da aka shi yanzu abubuwan ma suna fitowa, ga yan BBC na suna hira da masu gadin gurin, suna faɗar irin yanayin yadda suke ganin gurin yadda yake. Kai in ka je gurin ba yana ya canza ba, ka san ba irin rago gurare ba. Kana zuwa gurin zaka gani, kana zuwa zaka ji ba irin rago gurare ba, wallahi alazim.
وروي عن عبد الله بن عبيد الله الأنصاري.
An ruwaita daga Abdullahi dan Ubaidullahi al-Ansari.
كنت في من دفن ثابت بن قيس بن شماس وكان قتل باليمامة.
Ina cikin wanda suka binne Sabitu ɗan Kaisu ɗan Shammasu, wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Annabi ya mashida da aljanna, wanda shine aka ce an saukar da latar babu aswata kun fawqa sautin nabi, kawai sai ya daina zuwa. Ina Sabitu? Aka ce Sabitu ai ya daina zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kira shi ya ce ya ka daina zuwa? Ya ce wallahi shi muryarsa ce tana da ƙarfi in yi magana, to yana tsoron kar ya manta ya je kuma ya yi magana, kuma tunda Allah subhanahu wataala ya ce an tabada amalukum, sai a barar da aikin ku, kawai gware ya zauna a gida ya huta wa kansa. Shine Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a'a, kai lasta min ahlin nari, anta min ahlil jannati, kai dan aljanna ne ai. Shine Sabitu ɗan Kaisu ɗan Shammasu.
وكان قتل باليمامة.
An kashe shi a yaƙin Yamama wanda aka yi a shekara ta 12 da hijirar manzo Allah, zamanin Sayyidina Abubakar.
فسمعناه حين أدخلناه القبر يقول.
Suka ce sai muka ji shi sanda muka shigar da shi kabari, mun ji Sabitu yana faɗa wannan kalma yana cewa Muhammadur Rasulullahi.
محمد رسول الله.
أبو بكر الصديق.
Abubakar Siddiqu.
عمر الشهيد.
Umaru Shahidu.
عثمان البر الرحيم.
Usman al Rahim. Har muka sa shi a kabari yana faɗa wannan kalma, la ilaha illallah.
فنظرنا فإذا هو ميت.
Muka duba ko ya dawo ne da ransa, sai muka ga dai shi yana nan a macen dai mata ya rasu, amma saboda ya nuna cewa wato shahidi rayayye ne, la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, shine ya dinga faɗa wannan kalma. Annabi manzon Allah ne. Abubakar Siddiq mai isa a cikin baskiya, Umaru shahidi, Usmanu mai biyayya ga Allah mai jin kai.
نعم. فنظرنا فإذا وذكر عن النعمان بن بشير.
An ruwaita shine wato ake cewa Ibn Hajar, wannan Ibn Abdulbarr ya ce shine wanda ya yi magana bayan mutuwarsa, shine a shi wannan sahabi wato Sabitu dan Kaisu dan Shammas.
نعم.
Allah ya yarda da shi. Kuma shine wanda aka zartar da wasiyarsa bayan baransa. Bayan baransa Ibn Qayyim ma ya kawo a cikin Arruh. Yayi mafarki, wani a cikin abokansa yayi mafarki, Sabitu dan Qais ya gaya masa cewa silkensa yana gurin wani mutumi, gidansa yana ƙarshen Madina, in ya je zai ga kala kaza da doki da guri a ƙofar gidan. Shi ya sace silkensa, ya je ya binne shi a ƙarƙashin wata tukunya, ya ce ka je ka ɗauko shi, wane da wane suna bi na bashi a biya su, ka gaya sai na Abubakar ni na faɗa haka. Mutumin ya tashi ya ce ya gaya sai na Abubakar ga fa abin da ya gani. Sai ce haka aka yi, ce to aje a gani. Aka tafi tinkis tinkis sai ga gida ana buɗe, aka je aka ɗaga wata tukunya sai ga riga an ɗauko ta. Shi na Abubakar ya ce to shikenan, abin da ya faɗa shine sai a zartar da wasiyarsa. Shine wanda aka zartar da wasiyarsa bayan baransa, aka sayar da suke kuma aka biya shi bashi. Saboda haka kai ne kaga ana mutuwa, amma mun san mutuwa lallai canji ce daga hali zuwa wani hali. In mutuna fa ma bil mauti arun wala arun anil ushaqi yahu.
نعم. وذكر عن النعمان بن بشير
An ruwaita daga Nu'man dan Bashiru
أن زيد بن خارجة خر ميتا في بعض أزقة المدينة.
Zaidu dan Kharija yana cikin tafiya a shashin hanyoyin Madina, kawai sai aka ga ya faɗi ya mutu.
فرفع وسجي إذ سمعوه بين العشاءين والنساء يصرخ يصرخن.
Aka tafi da shi gida aka Lulluɓe shi, kawai sai aka ji shi yana magana ba tsakanin magariba da isha.
والنساء يصرخن حوله.
Ya mata sun kewaye shi suna ta kuka, suna ta kuka, suna ta kuka.
يقول أنصتوا.
Sai aka dina cewa an sito, an sito, ku shiru, ku shiru, ku shiru.
فهسر عن وجهه.
Sai ya yi fuskarsa.
فقال محمد رسول الله الأمي وخاتم النبيين.
Ita ce hujjar tasu. Duk wanda ya tafi da wannan sunan yayi arziki. Muhammadun Rasulullahi yana nan akan ahadinsa, annabi manzan Allah ne, annabi ummi, annabi mai takama da wahayi, wa khataman nabiyyin, shine cikamakin annabawa. Ita ce ai shahadar taka wannan. Ko a kabari tambayar da za a kenan, me za ka faɗa akan wannan babban bawa Muhammadu? Eh, shine muke cewa wajhukal maimun hujjatuna yawma yatin nasu bil hujjaji. Wajhukal maimun hujjatuna yawma yatin nasu bil hujjaji. Su hujjojin suka tara wanda za su kwaci kansu a gaban Allah. Hujjoji ne da su, suna da takama, sun yi kaza, sun yi aiki kaza, sun yi aiki kaza. To mu kuma shine hujjar mu. Duk aikin mun yi shi, mun yi shi, amma muna kunya ma a fito da shi. La tazawwatu qabla al-maut nafilatan wa lam usalli suwa fardin wa lam asum. Baka fi mu sallah ba, baka fi mu karatun alqur'ani, baka fi mu zumunci ba, baka fi mu kaza, baka fi mu kaza ba. Duk malaman mu akan wannan suke, amma suna kunya a fito da aikin nasu. Su sun yadda an je kan ma a ɗauko su, ka a bincika, a yi haƙuri, a wuce, a yi haƙuri. Su dai shine hujjarsu, wajhukal maimunu hujjatuna yawma yatin nasu bil hujjaji. Shi yasa suka ɗan fare suke mai hidima. Wannan ya kawo Sakhawi a cikin Alƙaulul Badi'. Wani bawan Allah, Abu Abdullahi Shafi'i, ya yi ru'uyar da shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulallah, da me aka saka wa Shafi'i? Na ga Shafi'i ya maka wani salati a risala, littafinsa a risala, salatin da ban taba ganin irinsa ba. Da me aka saka masa ya Rasulallah? Na ji Shafi'i yana cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama zakarahu zakiruna, ko adada ma kullama zakarahu zakiruna. Allah ka yi wa annabi salati duk sanda masu tunawa suka tuna da shi, Allah ka yi wa annabi salati.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kullama gafala an zikiril gafiluna. Allah kai wa annabi Muhammadu salati duk sanda masu tunawa suka manta ba su tuna shi ba. To kaga kullun cikin salatin za a ringa yi. Shine yake tambayar shugaba sallallahu alaihi wasallama me da me aka saka wa Shafi'i. Shine shugaba yake gaya masa juziya annahu la yuqabul hisab. Na tsaya wa Shafi'i ran alkiyama ba za a tsaye da shi a gurin hisabi ba saboda wannan salatin da yake. To kowa so yake riki. Kai me kai? Mu da shine hujjar mu. Wajhukal maimun hujjatuna yawma yatin nasu bil hujjaji. Sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarka annabi.
نعم. كان ذلك في الكتاب الأول.
Wannan zance ya tabbata a cikin littafin farko.
ثم قال صدق صدق.
Sannan ya ce zancen haka yake, zancen haka yake.
وذكر أبا بكر وعثمان.
Ya ambaci Abubakar, Umar, Usmanu.
ثم قال السلام عليك يا رسول الله ورحمة الله وبركاته.
Ya ce assalamu alaika ya Rasulallahi wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ثم عاد ميتا كما كان.
Sannan ya koma ya kwanta irin yadda yake, ya koma kan shimfiɗar da aka binne, aka shimfiɗa masa wanda ya rasu, ya koma ya kwanta a kanta. Allahu akbar.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Amanan min
الأهوال يا خير عالمي
bizulli su'ali ya
طبيبي وحاكمي أجرني
min al-nirani
وصل على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما أمرهم شطا.
Al-Imam Suyuti yayi littafi Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabi wal malak. Yana nan risala ce mai girma da yi ta akan halaccin Annabi sallallahu alaihi wasallama, halaccin rayuwa bayan mutuwa, halaccin wato Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabi wal malak. Yanzu har yanzu ana ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma al-Imam al-Baihaqi shi ma ya Hayatul Anbiya, in ka je zaka gani cewa yanda suka ta bayanin lallai ana rayuwa bayan an koma ga Allah. Wannan ba wani baƙon abu ba ne, wannan ilimi ne zaunanne a gurin malamai, sun san da haka. Allah ya ba mu dacewa. In ai ba za ka kalle mu ka ce matacce baya amfani ba, ba za ka kalle mu, mun ga zahiri, zahira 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 ma an gan shi ko kowa da nasa. Kuma shi mai cewa baya son taimakon Annabi, Allah ya kiyaye, saboda shi ba shi da hankali. In an tambaye shi hujjarsa, shi a gurinsa shugaba sallallahu alaihi wasallama ai wai yanzu ba shi da rai a gurinsa kenan. Wai da zaka je yana nan sai ka ce ya baka ruwa, ya baka abinci, sai baka, amma yanzu wai ba ka. Allah kiyaye. To ai kalmar da ake yawan maimaitawa yanzu, Annabi Musa ya taimaki al'umma Annabi ko bai taimake su ba? Eh, ya taimake mu ko bai taimake mu ba? Sanda ya taimake mu yana raye ko ya yi wa fati ranar Isra'i? Da fa sallah 50 aka ɗoro mana, 50 tsakiyar dare sai ka miƙe ka yi ta. Billahi lazi in ka dinga jera sallolin nan, ina jin ko lokacin ciniki babu. Ba raka 50 ba fa, guda 50 yadda muke biyar nan yanzu. To ita waccan 50 wataƙila ba za a rasa mai raka a 10 ba ma a ciki. To ai an yi biyu, an yi huɗu, an yi uku, kaga dole ne ba ita kewayawa iyaka ba. Annabi Musa ya taimake mu, ya ce a koma a rage. Haka aka yi da taimakonsa ta dawo biyar. Ashe wanda ya mutu yana taimako. Kuma hadisin nan kai kake kuke da awa hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, yana cikin Sahihul Muslim, duk wasu ummatul kutub sun rawaito wannan magana. Kaga ashe da gangan ake faɗa wasu kalmomin saboda mutum ya jefa kansa cikin wuta. Shine alƙali yake faɗa a irin magana akan Annabi, ya ce madahid tazillu bihal aqdam, wata madartsa ce wadda digadigin manya yake zamewa a gurin, in kuma aka zame shi kenan sai abin da hali yayi. Saboda haka Allah ya mana muwafaka.
Mu dai Allah ka amintar da mu, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Ina ta kiran mu a yanzu ne saboda ana yanke alaƙar mutane da annabinsu. Cewa aka yi wa mutane wai annabi ya gama rayuwa. An fahimta? To shi yasa sai sarƙar mutane ta tsinke, ba su da sarƙa ruhiyya da shi. Shi yasa za ka suna yin ayyukan da zai wahala a nuna wannan a ce annabi zai alfahari da shi. Sarƙar ka ce aka tsinke ma, jonawa ake haka. Ina ba ku labarin malam makwarari bai yake ba da labarin ya ga wata dattijuwa ba anguwa, ita kawai ta rai cewa shugaba ya santa. Ya ce ya ganta a Maka lokacin ana ziyara guri ɗaya tare sun je. Malam su makwarari Allah gafarta musu. Ya ji ta je ta gaida shugaba ta ce ya Rasulullahi ni ce wanci ta layin suwana mana, ko baka gane ni ba, ni ce ya Rasulullahi. Ita a gidansu ta yarda cewa ya santa, tana da alaka da shi, ita ce ta kusa da gidan suwana ya rasu, ni ce wannan ɗin nan. Ta yarda tana da wannan alaƙar. An fahimta? To yau yan yau kuma sai aka tsinke musu ita. Shi kuma ya faɗa a hadisi sallallahu alaihi wasallama, ina nan tare da ku, to urdu alayya a'malukum, har ma ayyukan da kuke in kun yi ana zuwa a baje mun a karanta mun gansu. Ma ra'aytu min khairin hamidtullah, in na ga alkhairi sai in ji daɗi, al'ummata ta yi alheri. Idan ku na ga kun yi ba daidai ba sai in ce Allah ka yafe wannan al'ummatawa. Ma ra'aytu min sharrin istaghfartu lakum, Allah ya saka annabi da alkhairi. To yanzu in kana tuna wannan a ranka cewa in na yi kaza fa za shugaba zai gani, ba za ka ji kunyarsa ba. Shine ma'anar wata waqiru, ku ji nauyinsa. In za ku yi abu ku ji nauyi cewa fa za fa a nuna zai gani fa. Qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'min, za a nuna masa. To wannan rabidar ake so kowa ya hada da ita. To in ka hada da ita shine za ta ringa yi maka aiki, sai ta yi ma jan da ibadarka ba za ta ja ka ba. Allah kai mana muwafaka. To shine abin da nake nufi da a wannan bayanin. Shi ma alƙali abin da yake nufi kenan. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. Allah ya sa mu dace. Al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma atal baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imama wa kulluhum ma'muma.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
الأنبياء جميعهم أحياء لما أتى البيت المقدس جاءوا سلى بهم وهم لديه ولاء كان الإمام وكلهم مأموما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
واذكر فديتك لو أتي وتفرقي وتحركي وتأسبي وقل السلام عليكم من يوسفي يا خير من أروى الإداش لهما.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Haka ya ce wasu kurfa dai tuka lau'ati, in ka je na bani ya ce ka tuna da ni wata shauki wata harruki wata asubi, ka tuna ka ce ya Rasulullahi na bani yana can cikin damuwa da ƙonewar zuciya da tafarfasa. Ka ce wa qul salamu alaikum min yusufi, ka ce ga gaisuwa daga Yusufun Nabahani, ya khairar man arwal idashil hima, ya mafi alkhairin wanda yake kosar da masu jin kishirwa a ɗimauce, in suka zo gurin annabi sai su ƙoshi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarka annabi. Fa iza ajaba fa zaka gayatul muna.
السدى دار الجدا دار العنا.
Hasalar rida hasalal jida hasalal wa ahuzu min ikrami takrima.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
هو سيد الرسل الكرام الأكرم أرغاهم رتبا
ولا أعلم.
وعليه.